Duk abinda ka gan shi a rayuwar nan, duk abinda ka gan shi, ka'ida Allah ya ajiye, kullu man alaiha fan, kullu man alaiha fan, kullu man alaiha fan. Duk abinda ke bayan ƙasa, Allah ya ce zai ɗaiɗaice ya ƙare. Za a wayi gari babu shi, ko me za a wayi gari babu shi. To karka yadda, karka yadda idan wani abu ne na jin daɗin rayuwar duniya ka kalle shi, ka kalli kwanciyan kabari kawai, ka kalli kwanciyan kabari. Ba a je maganan tashin alkiyama ko hisabi ko kisasi, hawa siraɗi, maganan wuta ko aljanna ba, ka kalli kwanciyan kabari. Za ka iya yau a rayuwar nan ka shekara 60, 70, shekara 100 ka mutu, ka je kabari ka yi shekara 500 ba a yi tashin alkiyama ba. Duk sahabban Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam, waye bai haura shekara 1000 a kwance ba? Babu. Duk su Imamu Malik da kake gani, ba wadda bai haura shekara 1000 a kwance ba. Kai kasan kwanciyan yaushe za ka tashi? Haka ne. To wannan za ka dinga auna makanka, wannan za ka dinga auna makanka. So ka yi rayuwa rayuwa ta addini, ka yi rayuwa rayuwa ta imani, kuma ka yi rayuwa akan sunnar Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Idan ka tsaya akan wannan tafarkin, man sagir, duk yadda rayuwa ta zo, wallahi ka ci riba. Wallahi duk yadda rayuwa ta zo ka ci